Muhammad Larabi Damrawi, duk awa sai ya ga annabi. Ya yi wani salati, ana kiran salatin Yaqutatul Muhtaj fi salati ala sahibil Isra'i wal Mi'raj. Duk wanda ya karanta salatin da daddare sai ya ga annabi rana, kuma bai kai shekara 30 biyar su. Ana kiransa Wasilatul Mu'azzam. Idan Shehu Tijjani yana da magana da zai ga annabi yana jin nauyi ba zai iya ba, sai ya gaya mai, ya ce idan ka haɗu da Sayyidul Wujudi ka gaya masa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wata rana sai yana ji a zuciyarsa cewa lallai shi ma matsayinsa ya kai, tunda Shehu Tijjani yana aikensa wurin annabi sallallahu alaihi wasallam. Wani lokaci kuma annabin yakan gaya mai abu ya ce gaya wa Shehu Tijjani, sai yana jin cewa lallai shi ma. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, kai, na ga zuciyarka tana faɗin wani abu, laula mahabbatuka littijani ma ra'aytani. Ka daina wannan tunanin, ba dan soyayyarka da Tijani ba da baka gani ba. To yan uwa, ko a cikin Tijaniyan ma wanda ya fi son Shehu Tijani ya fi girma. San Shehu Tijani, san Shehu Ibrahim, san manzo Allah sallallahu alaihi wasallam,
Sallallahu alaihi wasallam.
Ku damu da shi sosai. Kar ku damu da irin abin da kuka ga zamani ya zo da shi. Kar ku damu. Abin da ake alfahari da shi yanzu ba shi ba ne abin alfahari. Mafi yawanci yanzu mun saki layi, mun mai da ɗariƙar neman kuɗi da neman girma. Shi yasa matasanmu suke kuka kullum. Yanzu nan ɗalibai ne 'yan jami'a suka zo daga kasu, amma babban damuwarsu mafi yawanci ba a barinsu duk abin da ya shafi al'amuransu na addini su riƙa gudanar da shi yadda ya kamata. Maulidi ba za a bar su su yi ba sai da ɓacin rai, wazifa, zikirin juma'a da sauran al'amuransu, amma kowa zai iya yi ya saki. Kuma mu kuma hankalin mafi yawancin manyan mu bai ma kai wurin ba. Su kuma sauran jama'an musulmi duk inda suke, shugabanninsu da hankalinsu yana kansu. Saboda haka mu dage, matasa, ku dage da neman ilimi, ku dage da sana'a, ku dage da ibada, kuma ku haɗa kawunanku. Ku sani cewa ba a waje ba ne kawai ba a san, har a cikin gida ma ba a san. Ba haka mai gora ce ba? Mun tizgi asalin adawa baɗini da waje, magamin asirinki na hannun mutum a jiya. Wanda duk zai ƙi mu yanzu ne yake so ya ƙi mu, mu mun shirya tuntuni. Mu mun gaji asalin ƙiyayya da gaba cikin gida da kuma waje, amma magamin asirin gaban mun riƙe shi a hannu tun jiya, tun ba yau ba. Kai kuma yau ne zaka fara ƙin mu, mu kuma tun ajiya ma mun riƙe asirin wannan ƙiyayyar da zaka fara, mun shirya mata. Da me aka shirya? Da Allah. Amma yanzu kowa so ke sa riga mai kyau, kowa so ke hau babban mota, kowa ya ware shehuwa ne ya fi shehuwa ne, shehuwa ne zawiya kaza ta fi zawiya kaza. Wannan ta ina za a yi ƙarfi? Dole sai an bar wannan tunanin. Maganan wai shehuwa ne ya fi shehuwa ne, to kai da kake ba da labarin kafi su duka. Bayan ko na gaya ma wani yana ya ai shehuwa ne, ai kudu ne, ai yahu. Na ce a kai kuma gausi ne ke. Ya ce saboda na ce to ya za a ka gane matsayin mutane baka fi su ba? Ai wani abu ne na sirri na Allah. Saboda haka a daina raba makamai. Raba makamai ba na muridai ba ne. Wani shehuwa ne kaza ne, shehuwa ne, ina ruwanka da wannan? Ka so su kawai ka bi su, matsayinsu kuma Allah ne ya sani. Amma maganar wai shehuwa ne ya fi shehuwa ne, wannan abin da zaton kai ke baka daban, abin da shi kuma Allah ke gudanarwa daban. Haka nan maganar zawuyoyi, zawiya kaza ta fi zawiya kaza. Haba bayan Allah, zawiyan mu ɗaya ne ba, dukkan mu tijjanawa, amma ba mu da aiki sai cutar juna a yau. Sai kaga tijjanawa da yawa an ware su, an dasa musu kiyayya wani mukaddami ba su ma san shi ba, amma sun koyi kiyayya shi. Duk mukaddamin da ya koya wa almajiransa kiyayyar wani, to shi da Shehu Tijjani. Saboda haka za mu ba su su gaya mana abin da yake tafa da su, sannan sai mu yi addu'a, sai mu sallah.